Bismillahirrahmanirrahim. Ci gaban tarihin Shehu Umar, wanda shi da bakinsa yake ba wa almajiransa a lokacin da suka tambaye shi, inda yau za mu shiga babi na 7. Amma a can ƙasar mu gyatumata da aka ba ta labarin an sace ni, hankalinta bai kwanta ba da komai na duniya. Yayin da duk ta zauna ga ita ɗaya, sai ta rinƙa faɗi a cikin ranta cewa in Allah ya yarda garin da duk nake sai ta je. Tun da muka rabu da ita bata ci abinci ya zauna mata ba. Ta ƙare ta rame ta zama farasal kamar fatalwa. Duk ta fita haibarta. Makau ya yi mata abu da yawa domin ta manta da tunanina, amma babu dama, har dai ya gaji ya daina. Rannan fa bayan na rabu da ita kamar shekara ɗaya, sai ta tashi ta ce wa Makau ya ba ta izinin ta je duk inda nake cikin duniyan nan ta dubo ni. Da farko Makau bai yarda ba, amma da ta tsananta ya yarda. Ya kawo kuɗi da tufafi masu yawa ya ba ta. Ta tashi ta tafi Kano. Da isowarta birni sai ta tambayi gidan Gumuzu. Ga aka kai ta ta sauka. Ta tambaye shi labarin ga inda nake, ya gaya mata, bai ɓoye mata komai ba. Ya gaya mata sunan ƙasar da nake ciki da garin da sunan mai gidana. Da ta ji wannan labari ta ajiye zuciya ta yi hamdala. Sa'an nan ta tambaye shi yadda za ta yi ta tafi can inda nake. Gumuzu ya amsa mata cewa lallai kin zo cikin sa'a, domin waɗansu ayari za su tashi zuwa can kafin kwana 3, amma fa ayarin kashi biyu ne, ɗaya za mu tafi Marzuk, ɗaya kuwa inda ɗanki yake. Bayan sun yi wannan magana da kwana 2 sai ta tashi ta tafi kasuwa tana tambayar inda ayari masu tashi biyu suke. Aka nuna mata wajen ga ayarin masu zuwa Marzuk. To a cikin ayarin kuwa akwai wani attajiri na birnin Kano wanda zai tafi can, wai shi Ado. Da zuwanta wajen ga ayarin nan yake, sai ta tafi gabansa ta durƙusa tana tambayarsa zancen tashi. Shi kuwa ya gaya mata gobe. Sa'an nan ya tambaye ta, ke ma za ki shiga cikin ayarin ne? Ta amsa masa, ina so in je in sami ɗana wanda yake a wani gari, wai shi Berkufa cikin ƙasar Masar. Da Ado ya ji wannan sai ya ƙulla a ransa ya ce, sai ya ƙulla a ransa ya sai ya sai ya sai ya sai ya ƙulla a ransa ya cuci gyatumata su tafi tare, ya mayar da ita kamar matarsa. A cikin matarsa kuwa kuyangarsa ya sace mata. To a wannan daidai ne sai to a daidai wannan ne sai ki je gida ki ɗebo kayanki, amma sai Allah ya yi miki sa'a tare da ni har sa'ad da Allah ya kai mu can gama ta garin da kike faɗi ta nan, dama can garin da kike faɗi ta nan za mu bi, ta nan za mu bi. Da uwata ta ji wannan magana sai ta koma masaukinta, ta ɗebo ‘yan kayanta ta danƙa masa a hannu da cewa zama amanarta. Da yake Allah ya haɗa su haka, bayan ta kawo masa kayan da yamma da asusuba suka tashi suka yi tafiya.
Shi kuwa wannan gari yau gobe su tashi, da haka har suka isa Gat. A wannan fa suka yi niyyar kwanaki da dama sabili da ciniki. Har yanzu uwata ba ta san abin da Ado yake nufi ba da ita ba. Sauran mutane kuwa da suke can tare da shi suka zaci mata ta ce, domin kuwa sun ga akan hanya yana nuna alamar yana kishinta. Ana kamar gobe za mu tashi, rannan Ado ya tafi kasuwa domin ya sayo waɗansu kayan guzuri. Sai uwata ta sami wata bakanuwa baiwar wani Balarabe, suka zauna suna taɗi. Sai ta tambayi uwata dalilin fitarta gida. Ta gaya mata, kana sai waccan ta buga ƙirji ta ce mata, "Wayyo Allah, ai wannan mutum ya ɓatar da ke, kun bar hanyar Masar tun daga birni." Ga uwata ta yi kurum kawai, ta rasa abin da za ta faɗi. Zuwa can ta ce, "Kaico, ni wance, yaya zan yi? Gashi mun yi tafiya mai nisa, babu damar in koma. Kuɗin da na fito da su daga gida ma sun ƙare." Waccan ta ce, "In kin ji shawarata, kada ki nuna masa kin gane dabararsa, sai ran da Allah ya sa kuka isa Marzuk, sa'an nan ki yi ƙararsa." Suna isa Marzuk, Ado ya dawo kasuwa wajen la'asar da almuru ta yi, kai suka tashi suka yi ta tafiya kwana da kwanaki har da Allah ya kai su Marzuk. Su Larabawan da ke cikin ayari kowa ya tafi gidansa. Ado kuma ashe yana da gida a garin, sai ya ɗauki uwata da kayansa suka tafi can suka sauka. Bayan sun kwana biyu sai Ado ya ce wa uwata, "Kada ki yi tsammanin ba zan tafi da ke Biyar Kufa ba. Ya ina so in gama ciko, ya ina so in na gama ciko mu bi ta can, sa'an nan mu bi koma, sa'an nan sai mu koma gida tare." Ya yi ta magana, ita kuwa bata ce masa ko cikinka ba, har ya ƙare ya yi shiru, ta bar shi kurum. Sai da duk ta ga ya shirya komawa gida, kana ta ce, "Zan kai ƙararka wajen alƙali." Ado ya ce, "To je ki wurin alƙalin mana in gani ko ya iya ƙwace ki daga gare ni." Sai Ado ya fita abinsa, bai zame ba sai gidan alƙali. Ya ce masa, "Ko wata baiwa ce na zo da ita daga ƙasar Hausa, amma na ga hankalinta ya tashi, in zan koma lalle ba za ta bi ni ba, ba za ta bi ni ba, ta ce za ta yi ƙara ta gare ka." Alƙali ya ce, "To na ji, Allah kawo ta." Ado na komawa gida sai ta fita ta yi ƙararsa gidan alƙali. Alƙali ya tambaye ta abin da ya kawo ta, ta ce, "Ya ina ƙarar wani mutum ne, wai shi Ado, tun daga Kano ya ce min in biyo shi zai kai ni wajen ɗana, gashi kuwa mun daɗe a hanya ban ga ya yi alamar zai kai ni ba. Ni kuwa ban san kowa a nan ba, ba wanda zai nuna min hanya." Alƙali ya tambaye ta, "Wane gari ɗan naki yake?" Ta ce, "A Barkufa cikin ƙasar Masar." Da alƙali ya ji haka ya gane lalle ba ta da wayo, sai ya ce, "In dan wannan ne abu ne mai sauƙi, sai ki zauna a gidana har in samu mai tafiya." Da yamma ta yi, alƙali ya aika aka kira Ado, ya kawo ‘yan kuɗi ya bashi, ya ce Shi kenan, ya koma gida, magana ta ƙare. Ka sauka lafiya. Uwata tana gidan alƙali, sai wani mutum Trablus sunansa Ahmad ya ganta, ya ce wa alƙali yana so ya fanshe ta ya tafi da ita. Suka yi ciniki, ya biya alƙali. Alƙali ya kira ta ya ce mata, "Ga shi na sami mutum wanda zai tafi da ke Barƙofa. Zan haɗa ku da shi ya kai ki inda ɗanki yake." Sai ta yi murna da farin ciki, ta yi masa godiya. Kashegari suka tashi suka yi ta tafiya har ran nan Allah ya kai su Trablus da magariba. Shi kuwa mutumin kuma bai zame ko ina ba sai gidansa. Da gari ya waye ya kira babbar baiwarsa ya ce mata, "Ga wata ‘'yar uwa nan na samo miki, ko me ake yi ku yi tare." Da uwata ta ji haka ta ce, "A'a mai gida, kai da alƙali Marzuk ya haɗo mu da kai, ni wurin ɗana, sa'an nan ka ce ni baiwarka ce." Ya ce, "Da dai ba hakan ba ne, ni sayo ki na yi daga hannun alƙali Marzuk, daga hannun alƙalin Marzuk." Ta ce, "Haka ne?" Ta koma tana cewa, "Ni dai wancan wahalar duniya ta same ni, saura Allah ya kyauta." Ta yi zamanta ba ta nuna kamar abin ya yi mata ciwo ba, har da ta ga an saki jiki da ita sarai. Rannan da aka aike ta kasuwa, sai ta zarce gidan alƙali ta yi ƙara. Ga alƙali ya sa aka kirawo Ahmad, da ya zo ta mai da jawabi, shi kuwa ya ce ƙarya take yi, na sayo ta ne a hannun alƙalin Marzuk. Alƙali ya ce, "Shi kenan, ki koma gidansa ki zauna, zan yi takarda wurin alƙalin Marzuk, duk abin da ya faɗi idan amsa ta komo zan neme ki." Da suka tashi, alƙali ya rubuta takarda ya aika wa alƙalin Marzuk. Ana nan, ana nan, ana nan ga amsa ta komo. Alƙali ya sa aka kirawo su, ya ce mata, "Na sami amsa daga alƙalin Marzuk, ya ce ƙarya kike yi, ya sayar masa da ke ne, sai ki tafi ki zauna ki ta bauta." Ta ce wa alƙali, "Na ji, saura Allah ya isa tsakaninmu." Ga Ahmad ya yi sallama ya tashi da kuyangarsa. Da suka koma gida ya ce mata, "Tun da yake kin nuna mini wannan halin, ba zan bar ki a sake ba, zan ɗaure ki har lokacin da kika sake halinki." Ya sa aka buga mata mari, dukan aikin gida mafi tsanani ga ita take ga abinci ma baya ba ta sai lokaci-lokaci. Ita kuma saboda baƙin ciki da zulumi duk ta rame ta fita kamar ta. In ta gama aiki sai ta yi zugum tana ta kuka. Da ya ga haka ransa ya ce, "Wannan baiwa ta cika shigantaka, maganinta sai duka." Kullum sai ya buge ta, amma duk da haka ba ta bar halinta ba. Haka ya yi ta yi mata ga azaba ga misalin shekara ɗaya. Amma ita dai duk wuyar da ta sha ba ta dame ta ba. Kullum abin da take tunawa a ranta shine rashin saduwa da ɗanta. Har ta ƙare da ƙasa da kasa aiki, sai yawan koke-koke. Ga Ubangijinta ya rasa abin da zai yi da ita, sai ya ce, "Lalle ga in na bi ta wannan baiwar banza zan kashe ta ga in yi asarar kuɗina." Ya kwance ta, amma duk da haka ranta ya ƙi kwanciya, sai daɗa lalacewa take. Na yi mugun mafarki lokacin Lokacin da ina tsakiyar jin daɗina a Berƙuba, babu wani abin da ya sha min kai. Na manta da komai na ƙasar Hausa. Sai wata rana bayan isha na tashi na yi alwala, na ɗauko Alƙur'ani ina dubawa kamar al'adata ta kullum, sai barci ya share ni. Ban yi nisa cikin barcin ba sai na yi mafarki gani a kan dutse mai tsawo bakin wani babban kogo. A cikin kogon akwai zakanya da ‘yarta. Dama muna tare da waɗansu maharba ne masu farautar zaki. Kafin a jima kuwa da na waiwaya sai na ga babu kowa a kan dutsen sai ni ɗaya da zakanya da ‘yarta. Sai ga ta ta fito daga kogon za ta tashi cikin daji ta yiwo farautar abinci. Bayan da ta tafi kaɗan sai na ga ta dawo ta shiga kogon. Da shigarta sai ta juyo a guje tana raratu da gurnani, ashe ba ta ga ‘yarta ba. Ta yi ta zaga dutsen tana kuka, amma da bata same ta ba, amma bata same da bata same ta ba kai na kai bata same ta ba kai na yi dai ta ganin abubuwa barkatai. Da na yi kusan farkawa sai na ga gyatumata a bakin kogon zakanyar tana kiran sunana. Ga masu sauraro, wannan labarin mafarkin da Shehu Umar ne fa ya yi. Da ganin wannan sai na firgita, na tashi a ɗimauce, na gigice cikin tunanina, na yi ta tuna wannan mafarki ga a cikin raina. Na daɗe ban bayyana wa kowa ba, sai na kasa daurewa. Sai na kasa daurewa, na tafi na gaya wa mai gidana Abdulkarim, na ce masa yau raina ya ɓaci, abin da na fi kawowa a cikin zuciyata dai shine uwata tana nemana, kuma na ga duk hankalinta ya koma cikin ƙasarmu. Ban ga yadda zan yi in ganta ba har abada. Sai Abdulkarim ya ce, ni ma ina cikin tunanin yadda zan sami ikon komawa ƙasar Hausa, domin abin da muke rainawa ya gawurta. Ƙasar Sudan ta lalace, jama'ar Mahadi sun rinjayi ƙasar. Ban ga alamar Masar ta sake samun iko a kansu ba. Gashi kuwa duk kayan da na shirya na sayarwa a can suna nan ajiye a banza. Amma jiya na sami labarin daga wani ɗan uwana wanda ya tafi ciniki Trablus cewa ta can ayari suke bi zuwa ƙasar Hausa. Ga ita ma babbar hanya ce, ta fi wadda muka biyo da kyau. Domin haka abin da na yi shawara ga in tafi bakin teku in shiga jirgi zuwa Trablus, daga nan in sami ayari zuwa ƙasar Hausa. To in Allah ya yarda zan tafi da kai kuma zan kai ka har garin da gyatumarka take. Ga amma fa ga ina da sharaɗi ɗaya wanda za mu yi. Ga ina so in kai mini ga alƙawari cewa in mun tafi za mu dawo tare. In kuwa ka san in mun je ƙasarku za ka yi mini halin 'yan duniya ne, ka gaya mini tun da wuri in sani. Ina so kuma ka tabbata cikin ranka ko ka ce mini ka je ba za ka dawo ba, shi kenan ba zan matsa maka ba. Domin ka sani na maishe ka ɗana kuma kai ne na zuba wa ido. Na kasa kunne kawai har Abdulkarim ya ƙare magana tasa. Sa'an nan na ce masa, yau a duniyan nan na sani Ba ni da wani uba sai kai, a hannunka na girma. Kai ka sani cikin mutane. To, in ka ga hanyar da zan guje ka, ai yanzu ka sani. Ko da yake dai wani akan yi masa rana shi kuwa ya yi kan dare, ai ba irina ba ne. In na yi maka haka, Allah ma zai tambaye ni. Muka zauna muka yi ta taɗi da Abdulkarim har kusan azahar. Sa'an nan ya ce ga in tafi gida domin almajiraina sun fara taruwa. Da na tafi na sami masu ɗaukar karatu sun taru da yawa a gindin itaciyar ƙofar gidana. Kowa ya buɗe littattafansa yana yi yana bita. Sai na shiga cikin gida na yi wanka. Sa'an nan na fito na ba su karatu. Bayan da na gama ba da karatu sai muka tashi. Kowa ya yi alwala. Na wuce gida muka yi sallah. Da muka idar na ba su labarin cewa cikin wannan wata da muke Abdulkarim ya ce za mu tafi duba gida cikin yardar Allah. Da na faɗi wannan, ban ga sun yi farin ciki ba. Har na tambaye su dalili, suka ce wai abin da suke tsoro in na tafi gida ba zan dawo ba. Na shaida musu wannan ba haka ba ne ko kaɗan. Cikin watan azumin tsofaffi da kwana 9 muka ƙare shirin ga muka tashi muka shiga jirgi. Muka bi igiyar kogi har muka kai birnin Masar. Daga can sai Iskandariya inda muka sami babban jirgi. ‘Yan kwanaki kaɗan sai ga mu a Trablus. Da muka sauka daga jirgi sai Abdulkarim ya tambaye ni, ya tambayi wani mutum yana so ya faɗa masa ko akwai wani garin wanda ya saba ta'ammali da ƙasar Hausa. Ya ce masa a garin nan dai babu wani mashahuri. Sai ya saukar da mu ya yi mana karamci mai yawa. Bayan mun huta rannan sai Abdulkarim ya zo suna taɗi yana tambayar sa labarin hanya. Ga Ahmad ya yi masa iyakar abin da ya sani. Abdulkarim ya ce in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu gobe zan tashi. Sa'an nan Ahmad ya ce masa ina da wata baiwar mutuniyar Hausa wadda na sayo daga Marzuk bara, amma ta cika mugun hali. Tun da ran na sayo ta ba ta yi mini wani amfani ba, sai daɗa lalacewa take yi saboda tunani ƙasarsu. In ba na rabu da ita ba yanzu sai in yi asarar kuɗina. Kawai kuwa da ya ke cinikinka ne gashi kuma kana jin harshensu, wataƙila ka san maganinta. Ni dai na rabu da ita. Abdulkarim ya ce ina take? Ga Ahmad ya shiga ya kiranta ta fito. Da ta fito sai Abdulkarim ya ce sunanki? Da ta ji ya yi mata magana da harshenta sai ta faɗi gabansa tana kuka. Ya tambaye ta me ya same ki? Ke kuwa mutuniyar wane gari ce? Ta ce ni mutuniyar Fatika ce, mijina yana can wani gari ana ce masa Maƙarfi, can na bar shi. Ya ce yaya aka yi kika iso nan? Sai ta shiga ba shi labarin yadda ta fito garin neman ɗanta da yadda aka yi mata wayo aka sayar da ita har zuwanta wannan gida. Da ta gama ya ce mata yanzu me kike so? Sai ta ce ai ba abin da nake so kamar in cika abin da ya fito da ni daga gida, in samu in ga ɗana, sa'an nan ina so in sa'an nan in na so in mutu. Da ya ji haka sai ya yi mamakin ƙarfin halinta ya ce kin san sunan garin da ɗanki yake? Ta ce ai domin an gaya mini wani mutum ne ya tafi da shi garin su ƙasar Masar.
Garinsu ƙasar Masar, sunan garin kuwa Berƙofa. Ya ce, Berƙofa? Ina sunan mai gidansa? Ta ce wai sunansa Abdulkarim. Ya ce, Abdulkarim? Ka ina sunan yaron? Ta ce Umar. Da ya ji haka ya ce, Allahu Akbar. Allah mai yin yadda ya so, ki yi murna. Allah ya dube ki, yau wahalar ki ta ƙare. Sai ya juya wajen Ahmad ya ce masa, nawa zan baka in fanshe ta? Ya ce, ko me ka bani? Shikenan. Ya tafi ya kawo kuɗi ya bashi. Sa'an nan ya kira ni ya ce mata, ga wanda kike nema, kuma ni ne Abdulkarim. Kuma ni ne Abdulkarim. Allahu Akbar. To kun ji yanda Umar ya ba da labarin yadda rayuwarsa ta kasance kuma yadda ya sadu da mahaifiyarsa. Sai ka biyo mu labarin na gaba cikin babi na gaba, insha Allah za ku ji yadda rayuwar Umar ta ci gaba da kasancewa. Mun gode da yadda kuke bibiyar gidan nan namu na Habib 24 TV. Allah ya ba zumunci. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Mun gode.